Amira, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim.
Zan saka Shamsu kawai ya turo manyansa. Kina zaune za ki ga Amira da ciki. Ai ta ƙarfi da yaji Amira ta gagare mu. Duk da Zinatu ta ji zafin yacce Sultana ke mata magana haka ta cije ta saki murmushi tana, kar ta damu, Yariman ma za ta aura. Daga haka ta tashi ta bar ɗakin ta koma ɗakinta ta shirya ta ɗauki makullin motarta ta fito. Don a yanzu Ayuba take so ta yi maganinsa kafin ta san mai ya dace ta yi. Tana da yaƙinin aikin da bokan ya yi wa Amira dole ma zai ci tunda har aka ɗaura auren don dama bokan ya ce musu da wuya idan za a fasa don shi ma Yariman da danginsa ba haka suke zaune ba. Amma ɗaya aikin kam dole ma zai yi don bai ma karɓi kuɗin wannan aikin ba. Shi ya sa ta yarda a kan ya iya aiki, don cewa ya sai aikin ya yi za ta ba shi kuɗin. Wajen magariba ta isa wajen bokan ba ta samu ganinsa ba sai wajen 9. Maganar Amira ta fara yi masa, ya ce mata dama ai ya faɗa mata auren da wuya ya fasu, amma ɗaya aiki kam zai kama Amira wannan a zaune take. Zinatu sai a lokacin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, don ko da Sultana ba za ta auri Yarima ba za ta so Yarima ya saki Amira kowa ma ya rasa. Maganar Ayuba ta sako masa, ta ƙara da don Allah malam a yi min aikin da zan kau da shi kawai. Idan ma hatsari za a saka ya yi, a yi min aikin da kawai zan kau da shi, don barinsa ma a raye ma ganganci ne. Ƙwaryar gabansa ya jefa wa wani farin abu, don yana jefawa wanda kake maganarsu zai bayyana. Wanda ya bayyana a cikin ruwa tsaye da singileti yana busa sigari ya sa shi miƙewa tsaye da sauri. Zinatu kuwa da ta tsorata da yacce ya miƙe ita ma ta miƙe tsaye tana lafiya kuwa? Motsin da ta ji a bayanta ya sa ta juyawa, sai ta ga Ayuba ne a tsaye da singileti da sigarinsa a hannu. Bokan kuwa ya hau magana yana, ɗan nawa kike so ki kawar? Surukata mai kike nema a nan? Amira! Sai da ta samu kwana 2 tana sauke baccin gajiya don tun da aka fara shagalin bikin ba ta ƙara wani baccin kirki ba. Har kuma aka gama shagalin biki aka kawo ta wajen Gimbiyar. Don ba ta san dalilin da ya sa ba a fara kai ta gidanta ba, aka fara da kai ta wajen Gimbiyar. Da wani keɓaɓɓen waje aka kai ta, da wasu hadimai biyu. Ba ta da aiki sama da bacci. Idan ta farka kuwa gyara kawai take sha daga na jiki har magungunan da suka fara isarta da akan dole take sha. Nasihar Abba Sule da Hanne na manne a kanta. Don da aka zo tafiya da ita haka ta rungume su biyun tana ta rizgar kuka. Don ba don aure ba, ba ta jin akwai abin da zai taɓa sawa ta rabu da su. Haka su ma suka rinƙa sharar ƙwalla suna saka mata albarka da nasiha. Daidai Goggo da ba wani motsi take iya yi ba, duk da a yanzu akan ga ta ɗan motsa ɗin sai da Abba Sule ya ɗora hannunta a kan Amiran. Yana Goggo ki sa wa Amira albarka za ta tafi gidan mijinta. Ko don nasihar da suka mata za ta yi iya ƙoƙarinta wajen bin Yarima sau da ƙafa. Ta waya kawai suke magana tun da aka kawo ta. Don ita ba ma ta sani ba ko al'adar gidan sarautar ce haka. A ranar da ta cika kwana 5 a gidan sarkin, da yamma aka shirya ta cikin wani irin alkyabba, bayan uban gyaran da Hajiya Mira ta sake yi mata ta jiƙa ta da humrar da ta kasa gane ma kalar ƙamshin da yake. Gaban Gimbiya aka kai ta kanta a ƙasa, ta hau gaishe ta, don ita ba ma ta iya irin gaisuwar da suke ba. A madadin ta amsa sai ta ji ta kamo hannunta tana, tun ranar da na fara ganin ki na ji kin shiga zuciyata. Yadda nake jin Yarima a zuciyata haka nake jin ki a zuciyata. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ƙarfe 7 jirgin ku zai tashi, wata 3 za ku yi kafin ku dawo. Amira ƙara sunkuyar da kanta ta yi tana jin ɗan jin fargabar barin ƙasar da bata ma san wane ƙasa za su je ba, a matsayinta na wacce ko Abuja bata taɓa zuwa ba. Tafiya wajen da ba kowa nata ba tare da ta san kowa ba ya sa ta ji wani iri a zuciyarta. Idan akwai abin da ke sa ta miƙewa zaune idan ta tuna bai wuce wani irin rayuwa za ta yi da Yariman da ba wani shaƙuwa ta yi da shi ba. Ba su taɓa zama face to face sun yi maganar awa guda ba. Wani irin nauyi da kunyarsa take ji. Kuma shi da alama akwai ɗan sarauta a jikinsa. Ba ya irin zaƙewar nan su yi hira ko ta waya. Nasiha Gimbiya ita ma ta yi mata wajen 6:30 sai ga Yarima ya shigo. Ta cikin alkyabbar ta ɗan saci kallonsa, sai ta tsinci kanta da kallonsa. Don sai take ganin kamar dai ya aure ta ne bai san ta ba sosai. Don gani take ya wuce da ajinta, ya fi ta komai ma. A gefenta ya zauna shi ma kansa a ƙasa. Gimbiya ta masa nasiha ta ƙara damƙa masa amanar Amiran. Shigowar wani ya sa ya miƙe a karo na biyu kenan ya miƙa hannunsa, ya kamo hannunta, don a wajen dina ya riƙe hannunta, da ya sa jikinta rawa har sai da ya cika mata hannu sai kuma yanzu. Muryarsa da ta ji a saitin kunnenta ya katse mata tunanin da ta tafi.
Ya kamata ki rage wannan tsoron naki don ni ba dodo ba ne, I'm your husband. Amira yawu ta haɗiye ba tare da ta ce komai ba. Har ya buɗe mata bayan wani ƙaton jeep ta shiga a hankali. Tana jin har lokacin zuciyarta na wani irin bugu. Ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar za ta haɗa kanta da gwiwarta. A lokacin da Yariman shi ma ya shigo, don ta fahimci bai fiye son wannan abubuwan girmamawan ba, ya fi son private life. Jikinta rawa kawai yake yi. A lokacin da ta ji ya ƙara kamo hannunta cikin nashi hannun. Hannunta da ta damƙe da ƙarfi ya buɗe a hankali ya hau mata tafiyar tsutsa a hannu. Duk sanyin esin bai hana ta ji gumi ya rufe ta ba. Don wannan shi ne karo na farko da za ta ji ta kusa da namiji haka sosai. Motar ma kamar ba tafiya yake ba. Ga ƙamshin humrar jikinta da nashi da suka haɗe suka ba da wani irin ƙamshi. Hannunta cikin nashi ya sauko da ita daga cikin motar. Amira, rayuwar da duk ba ta kawo wa kanta ba, matsayin da ba ta taɓa tunanin takawa ba, sai ga su jirginsu ya ɗaga zuwa Paris. Amarcin ma ba za su yi a Najeriya ba. Tana jin idon Yarima a kanta, amma ta kasa ma ɗagowa ta kalle shi, don gam ya riƙe mata hannu. Zinatu jikinta rawa kawai yake tana kallon Ayuban da ya ƙarasa shigowa ɗan ƙaramin ɗakin, har lokacin busa sigarin yake. Ji ta yi kamar ma numfashinta ya bar gangar jikinta. Maganar bokan ya ƙara dukan kunnenta da, "Ɗan baban nawa kike so ki kashe?" Ayuba dariya ya kwashe da shi da ya ga Zinatu ta zube a ƙasa saboda rawar da jikinta ke yi, don sai a yanzu ma ya gano dalilin zuwan nata. Sigarin hannunsa ya ƙarasa zuƙewa ya jefar da shi yana, "Surukata, yanzu ke so kike ki kau da ni saboda kawai na ce ina son 'yarki da aure? Dama shirin da kika ce za ki yi na ki kau da ni ne saboda kar ki ba ni 'yar cikinki? Har na zama abin gudu da ƙyama a wajenki? Bayan ke ce silar ma wargaza nawa rayuwar. Wai ka san ta ne ɗan baba, me ya haɗin ka da ita?" Bokan ya ce yana jifan Zinatu da wani irin kallo. Don ko yatsa ma ba ya so ya ga an nuna ɗansa guda ɗaya tilo da yake ji da shi. "Baba, ai wannan surukata ce. Ita ce Hajiyar da na ce ma ta sa na ƙona wata mai ciki da yarinya. Ita ce wacce ta sa na bar karatun da ka tura ni na koma wani wajen na dawo haka. Dama ke ce kika wargaza min rayuwar ɗa?" Bokan ya ce cikin wani irin huci don sai da ya kusa zaucewa saboda rashin ganin Ayuban da sai da ya kwashi shekaru kusan 10 bai ƙara sanin inda yake ba. Don karatu ya tura shi ya yi. Bai fi shekara 2 ba kenan da dawowar tasa. Inda duk da shi ɗin hatsabibi ne bai so Ayuba ya zama gagararre ba. Zinatu da ta ji ɗakin na juya mata da ta gano abin da ke shirin faruwa da ita, ta miƙa hannunta da ke karkarwa tana, "Malam, dama Ayuba ɗanka ne?" Dariya Ayuba ya ƙara kwashewa da shi, yana, "Babu ko tantama Hajiya, mahaifina ne. Kuma ko wani wajen kika je ba za ki taɓa cin galaba a kaina ba, ai na faɗa miki. Na daɗe ban ga mace mai son zuciya da son kanta ba irin ki. Wato na gama miki amfani ko ba za ki iya bani auren 'yarki ba." Zinatu zubewa ta yi a kan gwiwarta ta haɗa hannayenta ta fashe da kuka, don ta san babu mai ƙwace ta daga hannun mahaifin Ayuba. Ba ta manta irin rashin imaninsa ba. "Don Allah don Annabi Ayuba ka rufa min asiri, don Allah Malam ka taimaka min. Ku rufa min asiri, duk abin da kuke so wallahi zan muku banda auren Sultana. Ba wai don na raina ka ko ina ƙyamar ka ba, ba wai ba zan iya baka aurenta ba ne ba. An sa wa Sultana rana, tana da wanda za ta aura. Zan nemo ma wata budurwar, Malam ka yi aiki a kanta ka yi aiki a kan iyayenta. Yarinyar ma ta fi Sultana kyau, sunanta Farida. Bari na nuna muku hotonta ku gani." Zinatu ta ce cikin rawar murya tare da ɗauko wayarta da ke cikin jaka. Sai da ta yi da gaske ta samo hoton Farida ƙanwar Amira ta haska wa bokan, da ya zuba mata ido kamar yacce shi ma Ayuban ya zuba mata ido, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Ka ga yarinya ce ma ba ta kai Sultana shekaru ba. Don Allah Ayuba ka taimaka min." Zinatu ta ce tare da sake rushewa da kuka, don a yanzu ta san ko ta asiri ma zai iya auren Sultanar. Bokan kuwa ya kalli Ayuba yana, "Ɗan baba, ka faɗa min duk abin da kake so a yanzun nan zan aiwatar ma da shi." "Hajiya, Sultana nake so ba wannan yarinyar da kika nuna min ba. Ina da damar da zan sa mahaifina ya yi aiki a kan Sultana da ƙafarta ta zo wajen da nake, amma ba zan haka ba. Don ba da wani abu kika sa na biye wa son zuciyata na je na kashe mace mai ciki da 'yarta ba. Tunda har kika nuna min ƙiyayya ƙarara, ni ba haifata aka yi ba, wato ni a yanzu ba nagari ba ne, ban dace da auren 'yarki ba. To zaɓi biyu kacal zan ba ki, ko ki bani auren Sultana ko na tona miki asiri a wajen mijinki. Na kuma sa mahaifina ya warware duk wani aiki da ya taɓa yi miki don ke ɗin azzaluma ce muguwa.
Zinatu da rarrafe ta ƙarasa wajen Ayuba ta kwanta a ƙasa, ta riƙe ƙafarsa tana magiya. Boka kuwa ya dage wa Ayuba a kan ya bar shi kawai yanzun nan ya yi aiki a kan Sultana, ta haukace a kan son shi. Ba ma duk za su taɓa samun kwanciyar hankali ba, sai sun aura masa Sultana. Ayuba kuwa ya girgiza kansa yana kar a yi musu komai Baba. Na fi so ta bani 'yarta da kanta na aura. Ba na son wani asiri. Hajiya mai kika ce don ina da wajen da zan je jibi su Malam za su zo da sadakin da za a ɗaura mana aure da Sultana. Idan kuma kin ce a'a to a jibin zan tona miki asiri har gidansu da aka taɓa ba su kyautarsa kika sa aka ƙona na sani. Don wanda ya aiwatar miki da aikin abokina ne. Zinatu ƙirjinta da take jin nauyinsa kawai ta riƙe hawaye na zubo mata. A kaf rayuwarta ba ta taɓa shiga tashin hankalin da ya kai wannan ba. Ayuban da ke tsaye kawai take kallo. Ta ya da hankalinta za ta ce wa Sultana ta auri Ayuba? Kaf yaranta ba wacce ta ci wa burin auren shahararren mai kuɗi sai Sultana. Amira irin wannan Ayuban ta sha yi mata addu'ar samu, da guzurin ma cikin shege da abin kunya. Ta ya Amira na auren irin Yarima ita kuma Sultana da ta taso cikin gata, ta ɓage da auren irin Ayuban?
Da har gwara talaka tukub a kansa? Don dabba ɗan shaye-shaye da kallo ɗaya za ka masa ka san ya riƙe a shaye-shaye, shi ne wai zai auri Sultana? Tuna rufaffen sirrinta da zai tona da hakan na nufin faruwar abubuwa da yawa, ciki kuwa ƙila har da rabuwa da aurenta da take fatan a ce mutuwa ce za ta raba. Ƙila ba iya wannan ba za a iya kulle ta ma har ƙarshen rayuwarta. Ba za ta so a san ita ce ta kashe Shamsiyya da ciki ba, don ta san ƙarfin asirin da ta yi wa Habu ya sa ba ya maganar mutuwar Shamsiyya, don ba ta manta yacce ya fice a hayyacinsa da yaƙin da ta sha kafin ya maida ita ɗakinta bayan mutuwar Shamsiyya. Wani zubin ma kamar asirin na ɗan sakinsa ya yi ta maganar Shamsiyya, yana ina ma Imtihal na raye, ya rinƙa ganinta yana tunawa da ita. Idan har ya tuno Shamsiyya ba ta sake gane kansa, sai ta koma an sake sabunta aiki a kansa. Ta san yanzu idan har asirinta ya tonu aikin da ta yi a kan Habun ya warware. Da kansa ma zai ɗaure ta, uwa uba ya gano tana da hannu a kwanciyar Gwaggo da ta kwashi shekaru, don ta kwantar da ita ne saboda ta san idan ba haka ta yi ba, a gaba za ta iya sawa Habu ya ƙara yin wani auren. Amma idan ta kwantar da ita ba yacce za ta kuma iya masa umarni. A haka wai don kar nauyin ya mata yawa shi ya sa ta bar ta a rayen, don gwara ta ji da nauyin kisan kan da ta yi wa Shamsiyya a kan ta ƙara wa kanta da Gwaggo, da a yanzu ma ba maraba ne da ita da Shamsiyyar ba. Hannunta kawai ta ɗora a kai tana rizgar kuka, don tana cikin tsaka mai wuya. A duk sharuɗɗan da Ayuban ya ba ta, ba ta san wanne za ta zaɓa ba. Ganin auren Sultana da Ayuba na iya buga mata zuciya, tonuwar asirinta ma na iya buga mata zuciyar. To ni dai ina da abin yi ba zan zauna ki rinƙa ɓata min lokaci ba. A cikin biyu dole a yi ɗaya. Jibin nan ko auren ni da Sultana ko kuma tonuwar sirrinki. Ayuba ya yi hanyar waje Zinatu da ke jin kamar ta mutu ta sa ihu tana, na yarda, na ce ma na yarda. Da me kika yarda ɗin? Zinatu kuka kawai take kamar ranta zai fita. Don sai take jin kamar ta bari ya tona mata asiri da ta ɗauki 'yarta da take jin ta kamar ranta ta ba wa mara galihu, ɗan iska da mahaifinsa riƙaƙƙen boka ne mushriki. Amma tonuwar asirinta ma zai iya shafar Sultanar. Na yarda ka auri Sultanar, amma dole Malam ya yi aiki a kanta da mahaifinta, don na san ba za su taɓa yarda ba. Dole ka zama nagari ka daina shaye-shaye. Ka cire wannan ƙarfunan daga jikinka, ka aske gashinka zan baka kuɗi ka gyara fatar jikinka. Zinatu ta ce tana jin kamar za ta mutu da ta zuba masa ido. Ta kasa yarda wai wannan da ko wanki ba za ta iya ba shi ba shi ne zai auri Sultana. Da wani irin murmushi Ayuba ya dawo baya ya tsuguna a gaban Zinatun yana, zaluncin da kika saka ni a baya ya isa haka, ba zan ƙara aiwatar da wani zaluncin ba. Ba zan yi wa kowa asiri ba, don komai daren daɗewa asiri karyewa yake. Kar ki ga na zo a ɗan boka, halina da nashi ba ɗaya ba ne ba. Ina da ragowar imani a tare da ni. Ba wanda zan juyar wa kai da kanki za ki san yacce za ki shawo kan Sultana da babanta. Ki aura min, ban damu da yacce za ki yi ba. Ta ya za ka ce ba za a juyar musu da kai ba? Ta ya a cikin hayyacinsu za su taɓa yarda? Ka manta irin tsanar da Sultana ta yi maka? Ka manta irin tsanar da mahaifinta ya yi wa 'yan shaye-shaye? Idan ba a juyar musu da kai ba ta ya za su taɓa yarda? Wannan fa matsalar ki ce ba tawa ba. Ba zan ƙara rayuwata a firgice da rashin natsuwa ba kamar yacce ina ga har ki koma ga Allah rayuwarki a haka zai tafar miki, a firgice. Don asiri ƙarya ne, komai daren daɗewa sai ya karye. A gaba ma ya daina ci. Ki Ke za ki shawo kansu, ni dai jibi zan zo a ɗaura mana aure. Ayuba ya yi hanyar waje, Zinatu ta tashi a guje ta bi shi a baya. Tana, Ayuba na haɗa ka da girman Allah ka sassauta min zuwa jibin nan. Ka yi min alfarma na ƙarshe a yanzu na san ka fi ƙarfina. Ban isa ma na sake ja da kai ba, sai ka ba ni lokaci zan iya shawo kan Sultana da babanta. Tunda har ka ce kar a asirce su, kuma a yanzu idan na je musu da maganar dole za su ɗago da wani abu. Dole sai na fito na faɗa musu dalilin da ya sa na ce kai za ta aura. Don girman Allah Ayuba ba don halina ba. Nan da yaushe zan ba ki? Nan da wata guda don Allah Ayuba. Ka ga za a yi bikin Amjad bai fi saura sati 3 ba. Idan aka gama da bikin sai na yi dabaru wajen shigo da kai Zinatu zuwa lokacin ka ɗaga wa shaye-shaye ƙafa. Zan ba ka kuɗi ka gyara kanka, zan nemo kuɗi mai yawa na ba ka ka ja jari. Murmushi Ayuba ya yi yana, saboda ke ba zan canza komai ba. Daɗina da gobe saurin zuwa, kafin wata ɗayan ki je ki bi wasu malaman ki kai musu sunana. Kafin wata ɗayan ki yi duk yacce za ki yi wajen ganin kin kau da ni. Abin da kawai zan ba ki shawararsa shi ne kar ki wahalar da kanki. Ba abin da za ki iya yi a kaina. Idan kin saba nasara a kan kowa a kaina ba za ki taɓa nasara ba. Na ba ki nan da wata ɗayan. Zinatu da jikinta ke rawa da ta ji duk ya zayyano mata abin da ke ranta, ta zube a ƙasa ta hau masa godiya. Bai ko bi ta kanta ba ya shige cikin gidan. Zinatu ta tashi da gudu ta nufi wajen motarta. Da ikon Allah ta koma gida don kuka kawai take ta sharɓa, don ta san tana cikin tsaka mai wuya. Ba ta kuma isa gidan ba sai wajen 11n dare. Habu kawai ta tarar a falon cikin jallabiya ta maza, da wayarsa a hannunsa da ta san ita yake ta kira, don ta ga missed call ɗinsa rututu don a motarta ta bar wayar. Ƙaryar motarta ne ya lalace kuma ta haɗu da ɓarayi a hanya kawai ta masa, ta sanya masa kukan tashin hankalin da take ciki. Habu hankali a tashe ya hau rarrashinta har yana neman kai ta asibiti saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Sai ga shi kamar wasa sai da aka kwantar da ita ɗin, inda ana auna jininta aka ce ya hau. Don Sultana ce ta ƙara siyar mata da jaridar da ya hau mata da jini. Ta nuna mata hoton Amira da Yarima hannunsu a cikin na juna suna ɗago hannu a lokacin da za su hau jirgi su tafi Paris honeymoon. Kuka kawai take tana hararo Sultana da Ayuba. Ƙila a cikin wannan ƙauyen ta ya Ayuba zai auri Sultana, da ita ma ke ta kuka da ganin Amira ta je ƙasar da take mafarkin zuwa a rayuwarta. A duk ƙasashe ba inda take bala'in burin zuwa sama da Paris. Sai ga shi Amira can suka tafi honeymoon. Satinta ɗaya a asibiti aka sallamo ta. Tana ɗaki a kwance ta yi zuru tana tunanin hanyar da za ta bi wajen daƙile maganar auren Ayuba da Sultana da take jin sa a yanzu shi ne babban damuwarta da tashin hankalinta. Halin da take ciki ya hana ta ma zagewa wajen shirye-shiryen auren Amjad da ake ta yi, don saura sati 2 inda zai yi daidai da wata gudan da ta ɗiba wa Ayuba. Duk ƙibarta sai ga shi ta yi wani irin rama. Shi kansa Habu sai da damuwar da take ciki ya hau neman shafarsa. Ba ta san lokacin da Sultana ta shigo ba, sai da ta ji ta zauna a gefenta ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Wai ke Hajiya ko dai wani cutar ne da ke kike ta ɓoyewa ne? Kin ga yacce kika dawo kuwa? Da ido kawai take bin Sultanar. Hawaye cike a idonta na ganin zuƙeƙiyar budurwa irin Sultana wai ita za ta ba wa Ayuba. Ya kamata kan ki ware kafin bikin Yaya Amjad. Ke kin ga shirin da ake ta yi a gidan su Anty Jawahir ɗin? Kai, ai da biyu nake shisshige musu wallahi. Ni dai tunda ba ni da sa'a a rayuwata duk abin da nake so Amira ce take samu. Na haƙura haka nan zan lallaɓa da Shamsu mun gama tsayar da magana da shi. Idan an gama auren Amjad zai turo manyansa. Duk da bai kai Yarima kuɗi ba su ma suna da nasu arzikin. Na san dama yaudarar kaina nake idan na ce zan ci gaba da sa rai da mutuwar auren Amira. Da ya tafi sati 3 kenan ban ji labarin komai ba. Zinatu ajiyar zuciya ta sauke, don tashin hankali hawa-hawa ne. Tuni ta manta da wani aiki ma da suka yi wa Amiran. Yanzu ba ta shi ma take ba, ta Sultanar take. Yau ba don wannan masifar da ya ɓullo mata ba, Allah kaɗai ya san shagalin da za ta yi a bikin Amjad. Don ta san su Jawahir sun ninke su a arziki nesa ba kusa ba. Auren Amjad da Jawahir kamar wani ci gaba ne a gare su. Kayan da Sultanar ta karɓo daga wajen ɗinkin kawai take nuna mata akan Shamsu ne ya biya mata kuɗin ɗinki. Ta ƙara da ya ce ma anjima zai zo ya duba ki. Ni matsalata da shi fa kamar yana ɗan zuƙe-zuƙe. Ba za ki aure shi ba Sultana, ki rabu da shi. Ta ji kamar an fizgo maganar daga bakinta. Sultana wani irin kallo ta fara yi mata na wasu 'yan mintuna kafin ta miƙe tsaye tana, idan ban aure shi ba kin samo min wani mijin da zan aura ne? Na samo miki mijin aure Sultana, idan ba ki aure shi ba zan iya mutuwa.
Mutuwa ma zan yi. Sultana dariya ta kwashe da shi tana ni dai Hajiya tun da fa kika kwanta rashin lafiya, na lura kanki ba daɗi, wato mutuwa za ki yi, idan ban auri wanda kika samo min ba. To waye wannan ɗin da kika samo min? To masu saurare, bari mu dakata a nan.